Tambaya ta biyu game da azumi ne. Mutumin da azumi, macen da azumi ya zo ma alhalin tana da tsohon ciki, idan ta yi azumin za ta wahala, kuma abin da ke cikin cikinta zai iya cutuwa. Shin menene hukuncinta? To, fi sabilillahi, hukuncinta yana cikin Alkur'ani kuma yana cikin hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da can farkon lokaci aya ta sauka, wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskinin, cewa duk wanda ya ji yana jin 'yan wahala komi kankancinta, suna iya yin azumin amma yana jin 'yan wahala komi kankancinta a farkon lokaci, to an ba shi dama ya ciyar da miskini ya aji azumi. Daga baya sai aka zo aka raba su, waɗanda suke suna iya yin azumin lafiya lau su kai shi lafiya lau, to babu illa gare su. Waɗanda suka ji cewa suna iya azumin lafiya lau, babu wata illa wadda ke faruwa gare su, to sai aka shafe hukuncinsu, aka tabbatar da hukunci na cewa waɗanda azumin ke iya cutarwa mara lafiya ne waɗanda azumin ke iya cutarwa, ko kuma tsofaffi ne waɗanda sun tsufa, ko masu ciki ne da sauransu. To su hukunci ya zama wajibi gare su na su aje azumin domin kada su halaka, ko sai idan su ciyar da miskini a kowane yini. Don haka irin wannan matar hukuncinta wanda ya tabbatu, muna da hadisi a Sahihul Bukhari, hadisi Abdullahi bin Abbas. Hukunci wannan macen, tunda tana da ciki, idan ta yi azumi za ta cutu. Za ta iya azumi amma ma'a mushakka, tare da tsananin wahala. To ta aji azumin gabaki ɗaya, kada ta yi shi. Musamman ma ku dubi irin yanayin da ake ciki jihar Sokoto ko? A nan jihar ta Sokoto abin ya yi muni ƙwarai da gaske. Abin ya yi muni ƙwarai da gaske. Akwai tsananin zafi, ga mara lafiya nan, masu hawan jini, masu diabetes, masu mi, masu mi, tsofaffi waɗanda suke cilasta ma kansu sai sun yi azumi, ga ciwon nan na ta halaka su. So irin waɗannan, idan mutum ya san azumin zai cutar da shi, ya ce sai ya dage da sai ya yi, gashi ana taya mishi fita. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ma saban Allah yake yi, ya ce ula'ikal usatu, ula'ikal usatu, ula'ikal usatu. Ba wai azumi ne yake ba, saban Allah ne yake yi. Don haka tsofaffi waɗanda suka yi rauni ƙwarai, mata masu ciki, masu shayarwa waɗanda za su wahala ‘ya'yansu su wahala, su aji azumi. Addinin Musulunci addini ne mai sauƙi. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Inna haza din yusrun. Addini ne mai sauƙi. Ku aji azumi, kullum ku ciyar da miskini. Sannan siffar ciyar da miskinin nan ba dole sai ka ɗauki mudu na tsaba na hatsi ka miƙa ma mutum ba. Abincin da ake ci gida, an dafa, an sa nama, an sa menene, an gyara abincin. To wannan abincin sai ka ɗiba daga gare shi, sai a samu wani wanda ba gida ake ciyar da shi ba, alhakin ciyar da shi ko bai ta yi a cikin gidan ba, a same shi wani can waje, sai a kira shi, kullum ka zo ka anshi plate na abinci, a sa mishi abincin da yake isasshe ci ya ƙoshi, da ya ci ya ƙoshi shi kenan. Anas bin Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya kasance yana aikata hakan. Lokacin da tsufa ya kama shi, ya tsufa matuƙa, bai iya azumi. Dama Annabi ya roƙa mishi Allah addu'o'i guda huɗu ko? Ya ce, ya Allah ka tsawaita rayuwar shi, ya Allah ka bashi ‘ya'ya, ya Allah ka bashi noma, ya Allah ka yawaita dukiyar shi, ya Allah ka gafarta mishi. Ya ce Allah ya amshi uku, sauran gudan nan in na mutu ina fatar Allah Maɗaukakin sarki ya mai aiki da ita, shine ta gafara. To Annabi ya mishi roƙo tun yana yaro. So cikin addu'o'in da mai na tsufa, Anas bin Malik sai da ya kai tugub tugub duk garin Madina ba tsofo irin shi, kan shi ya koma kamar kaɗa. Musamman ya rasu wannan shekaran, shekara ta zagayo aka haifi Imamu Malik. Imamu Malik ko ba tabi'i ba ne ko? An fahimci wannan?
Amma kuma ya ga lokacin tabi'ai har ya cimma lokacin atba'u tabi'in. An fahimci wannan? So a daidai wannan lokaci idan aka yi azumi 29, zai samu ƙatti guda 29, a yi waina a tuƙa a basu su zauna su ci sai sun ƙoshi. In sun ƙoshi shikenan an biya azumin 29. In 30 na kuma za a kira ƙatti guda 30 a zauna a basu abinci su ci, da sun ƙoshi shikenan an biya. An fahimci wannan? To don abin ya yi sauƙi kada ya taru, kullum safe ana iya ciyar da miskini guda ko? Kullum safe ana iya ciyar da miskini. Wasu ya ce miskini za su ɗauka wanda bai da ƙafa, ko wanda bai da ido, ko wanda bai da hannu, ko wanda bai da a'a. Miskini shine wanda bai da sana'a. An gane, daga sakana yake, ya zauna wuri ɗaya, mai zaman banza wanda bai da sana'a ko? Yaskunu yana zama, sukunan zama. To na aka samu miskin wanda yake zaune bai da wata sana'a ta yi, a same shi a ciyar da shi. Fakiri daga fakaru yake, wanda yake da buƙata, mutumin da yana da sana'ar amma ko ba ta isa shi, kullun yana buƙatar sai ya fita ya nemo. An gane wannan? Kuma shi wannan shi ake kira fakiri. To nan miskini aka ce a ciyar wanda bai da wata sana'a da yake yi, sai a same shi sai a bashi abincin ya ci, shi kenan. An fahimci wannan? Ba dole sai an ranka wannan azumin ba. Ina fatar an fahimci wannan. So bisa ga wannan, do Allah akwai tsofaffi waɗanda sun tsufa, sun kai wasu shekaru na tsufa, su aje azumin mana, musamman irin wannan weather ta jihar Sokoto, ko yaro wanda yake mai jin ƙarfi, shin ya kai azumin? Balantana da tsofo wanda yana da rashin lafiyoyi ɓoyayyu. Yunwa da wahalar azumin nan sai ta jawo rashin lafiya. Kwana biyu kuma sai ka ji an ce ciwo ya kama, sai asibiti. Ana cikin yanayi na coronavirus ga asibiti, ya kuke zato al'amari? Kun ga al'amari zai ɓaci ko? Don haka don Allah a yi ƙoƙari a gyara. Allah ya yi addinin nan namu addini mai sauƙi. Babu wahala cikin shi sai wanda ya wahala kai ne. Ina roƙo Allah ya datar da mu akan sawa.